Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faro?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu yi addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Kina ji da kyau ko? Kin ji abin da na faɗa ko? Yawwa, ba kuma ma kin ji ɗin ba tukun. Wannan sile biyu, wannan kwabo biyu, wannan naira biyu, wannan naira ɗaya ɗaya. Idan an siya wannan guda uku ₦5 ki siya. Kin ji da kyau? Maza ɗauki.
Ki bani goro na ficika.
Ba ni da goron ficika, ba ni da shi, makar ki tambaye ni bashi. Dan ni ma kuɗi na zuba tsaba na je na siyo, ba bashi na siya ba. Ai wannan kike min aka kuma?
Inna dan Allah ki bani karin kumallon safe.
Karin kumallon safe tafalilin ki zauna rana ta yi ki dawo da kwantai, je kin da yana ne yana jiran ki kyaci.
Haba ta bawa. Ai da kin bari ta yi karin kumallo.
Allah. Zaƙin zaka fera mai gida da firar kabewa. Ina ruwanki kan uwar haɗi, wa ya sa bakin ki a ciki kowa ya karutar gabansa.
Allah ya baki haƙuri.
Eh ya bamu. Ki tafi mana kika sada a gaba. Kar kuma ki kuskura wallahi ki damun da kwantai ko ni dare sai kin sayar min da goro na ki kawo min kuɗi na cas in gaya miki dan na irga. Kuma kar ki kuskura ki bada bashi, in kin bayar kuma ranki zai ɓaci. A gidana ma na hana barantana a waje.
Dela.
Na?
Ban hana ki wannan mummunan masifar taki ta cin bashi ba.
Ayi haƙuri mai gida, ka san mutum ya saba da cin goro in ba ya ci ba zai ji daɗi.
Ba na son wannan halin naki.
Ha! Lallai kan naga inda ake tsoron miji kamar mala'ika cap.
Ina kwana ba.
Lafiya. Za ki tafi. Ya na ga yanayin ki haka, me ya faru?
Ba komai.
Ya za ki ce ba komai? In ga yanayin ki haka ki ce ba komai, ki ga gaskiya me yake damun ki?
In nace ta ce sai na fita tallan goro kuma ko karin kumallon safe ban yi ba.
So
Soke wanka
Salamu alaikum.
Ke kuma mai da ke zungui zungui kika da ba na ce ki tafi ba?
Haba Tabawa. A ce mutum ba abin da ya sa a cikin cikin sai fitar sassafe? Ai kya batta ko da kari ɗaya ne na tuwo ta ci ko?
Au, ka ce ƙarata ta kawo kenan. Ka sako ta a gaba kuka taho.
Ni ba ƙararki na kai ba.
To kai yanzu in tambaye ka. Yaushe rabon da ka kawo mana ƙwayan masara nan gidan? Sha nake yi tun faɗuwar damuna. Eh, yanzu rabon mu da damuna wata nawa? Wata 3. Baka kawo mana komai ba. Sannan ga ta nan ta isa aure. Me za a yi mata? Bayan kuma duk ka riga ka sallama min ragama komai.
To shi wannan tallan da ake yi me amfanin sa? Na ɗauka ana yi ne don alfa kai asiri.
Shi yasa na ɗora mata idan ta je ta siyar ta kasi a zo a dafa abin kalaci da shi ko tunda kai baka kawo ba. Ko kuma so kake yi yanzu aurenta ya iso ga ta nan ta isa a kai ta ɗaki shikenan sai in ɗauke ta kangarwa in je in kai ta a dinga tsine min ana zagi na ana cewa dan ba ni na haife ta ba ko? Haka kake so?
Kinga, ni yanzu ba wani tashin tashina nake ba, ba korafi nake akan tallar da take fita ba. Abin da nake miki magana akai kawai barinta da akai da yunwa kuma za ta fita. Wannan shine fa korafi na.
To lallai kuwa sai dai ka canza tsarin ka ka bunawa in dai kana so in zauna tare da wannan yarinyar, saboda wallahi ba zai yi ka ja mana abun zagi ba. Yawwa. Bayan ka saka mun raga makomai ni nake yi, sannan a ce ba za ta yi talla ba, ya zama dole sai ta je talla. Za ki wuce ki bani guri ko kuwa sai ranki ya ɓaci yanzu nan.
Allah ya kyauta.
Ka wani ci sota a gaba sai ka ce namijin gaske bayan ba fus. Allah ya zama dole.
Laraba! Ni za a yi wa rashin mutunci a gidana? Ni da gidana? Har yau a ce akwai wata yarinya ko akwai wata mace a cikin matana wacce take ji ta isa da kanta, mai taurin kai ce da zan sa doka a gidana a zo a ce an karya mu? To wallahi ba isa ba. Ƙarya ne wallahi. Kun yi kaɗan duk gaba ɗayan ku, kun yi tsararo wallahi in na rabu da ku gaba ɗaya ka cokan ba ni da wata asara. Kuka yi asara. Ƙarya. Tana ina ne wai? Ku kuna ina? Ina take? Ina tambaya kuna tafai sumi sumi kamar an kwai ya fashe muku a ciki. Menene? Tana ina? Ke? Me kuke nufi? Yanzu kamar ni a gidan nan akwai wata wacce ta isa in saka doka ta karya mun? Gidan nan fa gidana ne ba na kowa ba ne. Ke? Za ki fito ko ba za ki fito ba daga ban ɗakin nan?
A to, da mu ne da yanzu sai a ce muka magana sai a ce sharri muka yi mata. Kuma alhali kusan kullum sai ta aiki yara siyan wannan tsiran.
Kenan kuɗi na take sata tana so tsire. Ko? Ke? Ki fito na ce! Ko sai na shigo ban ɗakin? Aikin banza aikin wani. Ke? A ina kike samun kuɗin da kike so tsire kullum? To ina so ki sani, asirinki ya tono. Bala mai tsire ya faɗa mu kullum sai kin aika da kuɗi an sayo maki tsire. Me kike nufi? A ina kike samun kuɗin?
Alhaji, tashin zuciya ne da kwaɗayi-kwaɗayi. Kuma Alhaji ka san laulayin nan. Kuma ni ba kuɗinka nake sata ba.
Ke baki da mutunci baki da kunya? Ni kike faɗawa tashin zuciya da laulayi? Ni za ki wa rashin kunya? To kin ga, na sake ki. Saki ɗaya, biyu, uku. Ki fita ki bar min gidana.
Alhaji ka sake ni?
Na sake ki.
Na shiga uku.
Fice! Fice ni ci maki. Kin banza ake wo.
Wai.
Manzalo.
Alhaji.
Sanda zuwa.
Barka da zuwa.
Na gajiya.
Na gajiya. Ya gari?
Alhamdulillah.
Wallahi keke ne ke dan ban matsala.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Kai ne kake tafa haka?
Wallahi na dan ma jima anan ina ta jira wallahi.
To.
Eh.
Ikon Allah.
Wallahi.
To ai ina kasuwa ne ni din ma.
Eh.
Kuma ka san ita kasuwar ce sai ka je ai ta zama ba wani abu ake ba.
Allah sarki. Ka.
Abubuwan ne sai dai haƙuri. Kuma abin da yake faruwa, kwararowar 'yan canan nan da suka zo suka cika mana garin nan. Komai yanzu su suke yi. Amma dai muna nan muna tattaunawa, in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen abu.
Ai gwara hakan, gwara.
Wallahi eh.
Ya na ga kuma kai kaɗai, ban ga indan ba.
To, na aika dai wajen kusan sau biyu an ce tana zuwa. To amma har yanzu shiru kake ji.
Wannan mu ai sakarcin banza ne, ai ba isa ba. Ai bai kamata a baka kai kaɗai ba, kamar Alhaji a baka nan. Bari in shiga in fito da
To a Man Bello, a bita hankali, ka san indan danja ce wutar baya. Sai an bi ta hankali, hukuma ce kuma sai rarrashi.
Haba, haba, haba Alhaji. Haba do Allah, wannan ma ai ba ma zan ce ba ne do Allah. Ka bar wannan magana, ni bari in shiga in fito da ita. Haba. Ai ba isa ba. Ya za ba kai kaɗai a tsaye? Bari in shiga in fito.
To kaga Man Bello.
Na'am.
Kafin ka shiga. Na ji tun da kasuwar da ta ɗan da wannan sai a ɗan yi
Alhaji, baka gajiya Alhaji, kullum kullum aiki aiki abu guda ɗaya.
Ba komai wallahi. Ai arziki ne wannan.
To bari in shiga in fito da ita, ai ba za a yi haka ba.
Billahi lazi babu inda zani sai dai ya ɗige.
Kin min daidai, me za a yi da mutum irin Alhaji Mati, mutumin banza wanda bai san mutuncin aure ba.
To ke sanin mutuncin auren ne yasa kike take magana, ba kya bin maganarsa, eh?
Haba Alhaji, ka shigo gida babu sallama?
Ba zan yi sallama ba. In ban shigo, in na shigo ya san gidana ne, ko za a ce in fita ne ba gidana ba ne? A matsayina na mijinki zan shimfiɗa abu, amma sai ki bi ki take. To bari in gaya miki, idan dai ni Bello ina raye, wannan yarinyar Indo da ranta, to babu makawa ita ce matar Alhaji Mati, ko ana so ko ba a so. Au, au, kuka zaki yi? To bari in fito, in ya so sai ki mai dalili, kin ji ko? Maza ina zuwa. Akai idan au an ce ban za can wafi da ta tsaya ta ga yadda ne mata, ashe ta ji uwar bari.
Indo?
Na'am.
Kin ga idan kika je gidana za ki ji daɗi. A gidana ba a shekara ake zuwa maka. Sannan kuma akwai komai da komai na kayan alati. Zan kyautata miki fiye da yadda kike tsammani.
Haba malam, me yasa kake abu haka ba tsari? Eh? Kowa fa a garin nan ya san mutumin nan fa ba shi da riƙon aure. Aure saki ne fa.
Ke ba na son zancen maza, ki kuma rufe min baki. Ke da kin yi asara halinki. Ina magana kina magana. To duk garin nan an san aure sake ike, duk irin abun mutuncin da mutumin nan ike mun, ba dole in bashi auren yata ba. Ko ana so ko ba a so sai ya aure ta. Saboda haka kake ƙara kuma shiga sharri ba shanu, wannan ba zancen ki ba ne. Kuma in gani in za a hana.
Idan ka gama zuba ka ni zan tafi.
Au, la ilaha illa. Zuba ma nake yi? Yarinya, kin yi kuruciya. Tun da dai ubanki na riga na sai, ai shi kenan magana ta ƙare.
A'a, Hansatu, me ya faru na kina share fuskanki? Me ya faru, wani abin ne?
Ki duba goron nan ki gani, ko rabi ban saida ba, kuma wallahi yau in naje gida ba zan bacci ba.
Ai kuma me yana son cike ke jawo kanki. Nayi da ke ki dinga yarda da samarukan ki kin ki. To ni baki kalla ba, gashi Abu ya juye min duk kayan da zo da shi, amma kin ki yarda, kin fiye taurin kunya.
Gaskiya ni babana ya hana ni. Ya ce mun kan in yadda da maza, barantana ma in shiga shagon su.
Cabdija. Ai sai ki ta zama a haka ki da ki kashe kanki. Tashi mu tafi.
Hansatu, ya aka yi ne? Wai me yasa duk lokacin da ya gani sai ki ta fushi, ki ta fushi? A'a. Me yasa ke wahalar da soyayyar mu? Hmm? Na je bakin gada. Na je na tarar baki nan. Ashe kina nan. Kin ga tsaya, kina ji? Kina ji na? Wai nawa ne kuɗin goron gaba ɗaya? Faɗi kuɗin goron gaba ɗaya sai in biya.
Daga nan kawai ba sai mu wuce shagon ba?
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. An gaya maka ni yar iska ce?
Ansatu. Ansatu. Ansatu.
Haba Shafi'u. Wai tun yaushe nake fama da kai, dan Allah ina ta rarrashin ka akan ka je ka karɓo min niƙan nan in tunda ita wannan shashashar bata dawo ba.
Haba na kalle ni fa da girma na kawai a ganna a injin niƙa na zo ɗauka, ai sai a min dariya. Kawai ki bari idan ta gama gantalinta ta dawo sai ta ɗauko miki. Gaskiya ki haƙuri, ba zan samu damar zuwa ba.
Akwai yar iskar yarinya, akwai mutsiyaciyar yarinya. A ce ki ɗauki talla tun safe har yanzu baki waiwayi gida ba sai ka ce tinkiya.
To ai laifin ki ne inna. Saboda kin shagwaɓa ta har ta samu damar da za ta miki haka.
Ita ɗin banza, ita ɗin banza, ita ɗin wafi, ta yi kaɗan ta rena ni. Ko uwarta da take kwance a ƙasa bata isa ta rena ni ba, ballantana ita. Wallahi bata isa ba.
To shikenan inna, ni ba ma fa wannan ba. Ki sallame ni na tafi gidan damben nan saboda yanzu ana can an fara, ya kamata a ce yanzu ina gurin.
Amma dan Allah ka biya ta kan tudu ka gani ko Allah zai sa ka ga wannan shashashar banzar. Ka biya fa. Iska mara mutunci, in ta fita yadda ka san tinkiya ba ta iya waiwayar baya. Sai an nemo ta. Ga aiki kaca-kaca ta bar ni da shi.
Haba Balarabe, ya za ka shigo ɗaki babu ko sallama?
Mantawa ne.
Ya aka yi?
Isa ne ce a kawo miki.
A ina ka gan shi?
A ƙofar shagonsa.
To shikenan, na gode ka ji.
Hamsatu, me shi yana?
Ba komai.
Ya za ki ce ba komai? Matso nan. Ya rabi kina rabaraba nan?
Ta ce in ban sai da goron nan ba in da sai ta da ke ni.
To sai me? Shi kenan sai ki fasa shiga cikin gida ki kina rabe-rabe? Ba na hana ki wannan ba? Ko ban hana ki ba? Shiga ciki.
Duka na za ta yi.
Ai kwanta ta da keki a maimakon ki je rayuwar ki ta lalace. Ki shiga ciki na ce.
Ta ce sai ta da ke ni.
Kin ga ba abin da za ta yi miki. Na kuma sha miki faɗa. Ki daina irin wannan abin akan tabawa. Shiga ciki, zan je masallaci, idan na dawo zan mata bayani. Kin ji? Je ki. Zan makara masallaci.
Daga gidan uban wa kike? Kika kai har dare baki dawo ba. Eh?
Goron ne ban siyar ba shi yasa ban dawo ba.
Yanzu duk wannan garauniyar da kika wuni kina yi a titi, kika gama zagaye gari, amma kika dawo min da goron baki siyar ba. Ke wannan wani irin bakin jini ne yake damun ki Hansatu, sai ka ce mujiya. Eh? Ba nin gani, ba ni. Duba. Dubi yadda kika dawo min da goron nan kaya guda?
Dan Allah ki haƙuri.
Ba ni kuɗin, ba ni. To ina sule 10 yake?
Wallahi ban ci ba, Allah ban ci ba, dan Allah.
To da baki ci ba yanzu kenan ƙarya ne miki?
A'a A'a, dan Allah ki haƙuri.
To. To ki fito min da kuɗi na, in ba haka ba kuma wallahi duka biyu zan miki a nan gidan. Zan miki duka dawo min da kwantar da kika yi, sannan kuma in daki kuɗi na. Dan Ki isa wallahi ki.
Tabawa, ki ji tausayin yarinyar nan, ki ji tsoron Allah dan Allah Tabawa. Tabawa. Yarinyar nan fa marainiya ce, Tabawa.
Ba zan buɗe ba. Na ce ba zan buɗe ba sai na da kuɗi na. Za ka iya biya na ne? Lusarin namiji kawai. Yaushe rabon da ka ba mu abinci da iska.
Tabawa. Yarinyar nan tun safe take yawon talla sai yanzu ta dawo. Tabawa. Ki ji tsoron Allah fa.
Mun miki wasiƙa. Ba ki so kina ba hankali.
To nan ba na baka amsa.
Kawai ki faɗi gaskiya, kawai dai rubutun ki ne ɗan jagwalgwalo. Ina jin kunya kake rubutu ne dariya. Wani ɗan kalmar soyayya nan kika rubuta ai duk ba wata damuwa.
Kai, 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 su waye nan?
Baba ka dama.
Baban gidanku? Na ce baban gidanku? Ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba ne? Wai kawai irin marajin magana ne. Sha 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 mara kunya mai nacin tsiya. Bari in gaya maka, idan na ƙara ganin ka a nan sai na kwararraɗe maka ba ka ji na gaya maka ko? Mai nacin tsiya, ke goma kike a nan? Tafi tafi gida. Au, kuka ma.
Ha! Inda? Menene? Me ya faru?
Baba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, menene?
Sai na babballa.
Me tai ne?
Ban hana ki tsawa don cin shashashen yaron ba. Har in ki magana kina ina in jikinki ya gaya miki sai na babballa. Ina zuwa.
Ke mami, kai ki yasa kika tsaya har ya zo ya tafi? Dan Allah malam kai.
Gafara, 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 ki ƙyale ni in yi maganin ta. Gafara.
Malam, me haka ne?
Bari ai, bari ai ba.
Me haka malam, kai haƙuri. Kai haƙuri dan Allah.
Ke ma kika zo? Ke ma din.
Yaushe za ki daina kukan nan ne, Indo? Ce mutum ya yi ta abu ɗaya ba fashi? Tun a daren jiya kike ta kukan nan fa.
Inna, ba na son wannan mutumin Alhaji Mati. Ni Isa nake so. Wallahi Allah inna, idan har baba ya ce sai ya aura min Alhaji Mati, wallahi gwara ma na mutu.
Mutuwa. Ba za ki mutu ba, Indo. Kuma ba za a aura miki shi ba. Ba abin da zai sama aura miki shi, ki daina kuka. Ɗauki gyalen ki ki yafa. Mu tafi gidan babban ki Ali.
Ina kwana.
Da ban kwana ba kya gani? Na ce da ban kwana ba kya gani? Ki shiga ɗaki na, atamfa tana nan akan gado. Ki ɗauka, ki kai wa Tabawa matar ƙanin ubanki, ki ce mata sauran magana in na zo ma yi. Sannan kuma kin san cewa goro yana nan yana jiran ki. Kin ga dama ki je ki zauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Sadaqallahu alazim. Masha Allah. Lalle sai son barka. Alhamdulillah. A'a. Kai. Ina jin daɗin yanda karatun nan yake zama. Allah ya albarka ya shiga cikin al'amuran gaba ɗaya. Ji ko? Madalla.
Baba, saura na English da ka ce za mu yi.
English kuma yanzu? Ki haƙuri. Yanzu ba za mu samu damar mu yi karatun English ba. Saboda sauri nake zan tafi ɗaurin aure.
Yawwa, safe safe. Shikenan ko?
Dama akwai abin da na so in gaya ma.
Menene kuma?
Ranar nan ne da nake dawowa daga makaranta. Shine wani yake ta bina, wai shi so na yake.
Kai kai kai.
Baba, ya kana dariya?
Eh mana, in kina son sa ai kawai sai mu sha biki.
A'a. Ni na fi son in cika ma burinka. In gama makaranta, in zama likita, sannan kuma sai wanda ka zaɓan min zan aura.
To, Allah shiga cikin al'amura. To yanzu daina wannan hira haka. Ki je ki kai min ruwa na banɗaki. In na dawo ma ɗora.
Ta.
Amma fa gaskiya malam, ana nuna min wariya a gidan nan fa.
Saboda Allah, a ce yarinyar nan wai kafin ta gaya min magana ni sai ta fara gaya maka a cikin gidan nan. Bayan ni da ita muke ɗaukar dogon lokaci mu wuna a cikin gidan nan kafin ka dawo.
To yanzu kishi kike? Haba da Allah. Yanzu tsakaninki da Allah, idan yarinyar nan bata saba da ni ba, sai yaushe kuma? Haba. Haba.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
A Habi? Sannun ku da zuwa.
Zauna zauna, lafiya lau. Ina gajiya? Kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi. Habi, ya gida?
Lafiya kalau. Ya yaran?
Lafiya kalau.
Baffa, ina wuni?
Lafiya lau Indo. Ina gajiya? Kuna lafiya ko?
Lafiya kalau.
Indo kenan. Indo dai kin ki makaranta ko?
Ba daga ni ba ne, daga wurin baba ne.
Wurin baba ne ko? Ba komai. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Okay, kin kai ruwa? To, shi kenan.
Ya makaranta?
To, ku gaida gida ko?
Alhaji, a wurinka muka zo.
Wuri na kuka zo?
Eh.
To.
Indo, tashi ki je wajen Safiya ki jira mu.
Allah sa dai lafiya.
Shi kenan Indo, kin ɓoya makarantar ma kin daina zuwa gaba ɗaya.
Safiya kenan. Ke ma kin san yadda babana yake, ba kaman babba ba ne ba. Yadda ya ɗauki rayuwarki da muhimmanci.
Haka ne, sai haƙuri.
Ni fa ko sai in dinga ji da ma babba ne babana. Saboda yadda ya ɗauke ki kuma yadda ya ɗauki rayuwarki da muhimmanci. Amma ni babana kullum sai dai faɗa. Yanzu ma.
Indo, ki haƙuri. Komai yana da lokaci. Kin ji? Ki haƙuri.
Kinga, ki haƙuri, kwantar da hankalinki da Allah.
Wallahi abin da ya ishe na haka. Wallahi ya ce yana ji yana gani. Ya nemi sa rayuwar ɗansa cikin halaka.
Ki haƙuri, ni zan mun magana. Kin san kowane mutum akwai yadda Allah yake halittarsa. Bello tun muna ƙanana taurin kai ne da shi. Shi ne dalilin da ya sa ya kasa samun ilimi tun muna yara. Ki haƙuri don Allah. Ki haƙuri.
Kai malam daban ne cikin mazaje. Bayan zance nuna guda kuka sha da shi. Kalli yadda kake zaune da iyalinka. Cikin jin daɗi da fahimtar juna. Amma ni ban isa ko kallon arziki gare shi ba. Ban ma isa in faɗi magana ya ɗauka ba. Domin ya raina tunanina. Balantana ma ya tsaya saurari buƙatun ɗan shi. Na gaji wallahi Alhaji, na gaji.
Kin ga Habi, ki bar Indo a nan. Ni zan masa magana. Ita sai ta zauna a nan gidan. Ni zan je in same. Ni zan kuma magana. Ki haƙuri. Zan man magana insha Allah.
Yi haƙuri Habi.
Dan Allah ki daina kukan, ki yi shiru haka ya isa. Ki yi haƙuri da Allah.
Hajiya, Hajiya.
A'a. Ƙawata. Ashe kin fito ne?
Sannu.
Ina ta neman ki ban ganki ba, ina kika shiga?
Wallahi. Na zo nan ɗin ne ba ciniki, shi ne na ɗan shiga cikin gari.
Kiko kin ga tun ɗazu Lado ya mun juye, kin ga yasa ma na rabar wa almajirai. Za ki ci ne?
Da ku kin taimaka min, don wallahi ko abincin safe ban ci ba.
Sannu ƙawata, kin ɗauko yunwa fa. Ɗazu Makir ya zo neman ki. Ƙawata fa da dukkan alamu fa yana son ki.
Gaskiya ni tsoro nake ji.
Tsoro? Ni kuma abin jin tsoron. Kin ga, zo ki ji. Zo. Zo ki ji. Ha, sai ka ce ba a zamani ba.
Na je kasuwa ai, ban same ka ba.
Eh, ikon Allah. To, ni din abin da yasa saboda kasuwar ce. Mun dai kaga kasuwa tana ja, to sai dai in sallah ta yi. Amma dai abubuwan wallahi sai a hankali, sai dai addu'a. Wallahi.
Allah shiga cikin lamarin, Allah ya rufa asiri, Allah don zatin ka, Allah ka shiga cikin al'amarin nan namu ba.
Amin saboda amin yaya. Amin yaya, amin.
Magana ce kan yarka Indo. Gaskiya ne, mun yi magana da kai ka ce kai ba za ta yi makaranta ba, aure za ka yi mata. Kuma alal haƙiƙa na goyi bayan ka, domin aure suna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yi wasa da ita ba. Kuma dai, ai duk yarinyar da kai munzalin aure ya kamata aure da ita. Amma fa ga wanda take so ko wanda ya kamata. Abin baƙin ciki sai na ji wai Alhaji Mati za ka ba yarka. Bayan ka san duk garin nan ba wanda bai san halin Alhaji Mati ba. Haba, Bello, ya kamata duk abin da za mu yi mu riƙa tunani.
Yaya, kai ma ka ce wannan munafucin ya same ka kenan.
Yanzu akan maganar yarka har kake maganar da munafunci. Haba, a duk garin nan ka rasa wanda za ka bawa sai Alhaji Mati.
A'a, ni fa ba ina nufin kai ne munafikin ba ko kai kan munafuncin. Wa'yanda suka zo suka gaya maka zancen nan su ne munafukai. Da sun haƙura ma da kaina ni zan zo in same ka mai zancen auren nan na yarinyar nan. To amma tunda sun zo sun yi, ai ya zama munafunci. Kuma yaya, ni fa bana son a riƙa shigar mun harkar iyalina, saboda ni bana shiga harkar iyalin kowa, kowa isan ga sani in yi tawa. Wannan shine.
Yanzu hatta kai ga haka, Bello, ni kake gaya wannan magana, Bello?
Ai gaskiya ne.
To ina so in tabbatar maka idan ina da raina ina numfashi, in dai har ni ne zan aura wa Aisha aure, ba zan ba. Ba zan aura mata da Alhaji Mati ba.
Yaya, da aure da arziki da mutuwa duna Allah ne. Mutumin nan na riga na karɓi sadaki a hannunsa na yarinyar nan. Idan ka ga ba aure bai auri wannan yarinyar Indo ba, sai dai in bayan raina, bayan na mutu. Amma in dai da raina to sai na aura masa ita. Saboda haka abin da nake so yayan baka shawara, tunda baka ɗauka yarka ba ce wannan, kake so a mata auren da ba ta so, da ni kuma ba na so, ka bari idan ka tashi auren da yarka sai ka ba wanda ranka yake so. Wannan shine kawai.
Bello, kai ɗan uwana ne, ba baki zan ma ba, ba mugun fata zan ma ba, amma ina so in tabbatar maka da irin wannan sai kai da na sani.
In Allah ya da yarinya ta ba za ta lalace ba. Haka kawai yarinya tana saka rubutu tsakanin iyayenta, ta balaga ta girma, ba za a aurar da ita ba, sai a riƙe mata wani fata. To insha Allah wannan fatan ba zai hau kanta ba. Ya ta ba za ta lalace ba. Ba ma daɗi wannan. Na ɗauka ma wani zance ne, inda dan wannan ne ka kira ni da ban ma zo ba.
Bello! Eh, Mudi Macal! Mudi Macal! Eh, Mudi Macal!
Kai, wai waye wannan ne?
Ni ka ce tambaya ne nan? To mata ne ɗallan.
Ɗan ya aka yi ne?
Kamar ya aka ya maka da kai kuɗaɗe na aka bani.
Shine zaka zo kana wani bubbuga min ƙofa, ka bari in na zo majalisa mana, ai zan kawo maka sani.
Ni ka ce in bari ka zo majalisa da kuɗi na rufa ma asiri. Allah shiga ka ban kuɗi na kaji.
Amma gaskiya ban ji daɗin abin da ka mun ba ɗan
Tutu da so nake ka ji daɗi. Allah shiga ka ɗaukan. Naji.
Ka bari in na zo majalisa zan kawo.
Kai gari Allah shiga ka ɗauko min.
Allah Dan manzan
Allah yi min na kuma da ma mari da ma harkar da kace kenan.
Ko mutum
Gariya ne wallahi. Kai.
Menene haka?
Sai ce na kama ta a shagon Mudi Matar kifin mazar kwaila.
Hansatu?
Hansatun ko gata nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hansatu, abin da kika aikata kenan? Abin da zaki mana kenan? Mu zaki jawo abin kunya? Shikenan mun gode kaji, mun gode je ka. Hansatu shagon Mudi. Maza ce shiga cikin ɗaki ka ɗauko min madoki. Ka zo ka taya ni yau murmurmuɗi shagiyar yarinyar nan. Munafuka al'umma.
Dan Allah ya Al'amarin nan man a hankali.
Munafuka an ba hankali ba ku ne masu zagin mutanen ba. Duba da ki ga kunya da yarinyar nan ta ja mana.
Allah ban taɓa zuwa ba Allah sai yau da Allah na.
Subhanallahi. Balaraba, ke ma labari ya same ki?
Allah muka kuka shi ni
Ina zaune a gida yara suka zo suka same ni wai an samu Hansatu da yaro.
A ɗakin Mudi Market, ɗan abu karɓa karɓi madoki ki kai kan hannunki ya ciwo, barin ɗauko tashi.
Ta mutu.
Ta mutu a ina? Kar ka ƙara kiran mutuwa a nan gurin. Dan neman jafa'in tsiya, su ma ta yi. Su ma ta yi na ce.
Yanzu abin da zaki aikata min kenan Hafsatu. Abin da zaki min kenan?
Ka gwara da ka gani da idan ka dai gashi nan ba ƙarya aka mata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ya kuma kada ya bi kuka ka tafi haka shikenan ka tafi ba abin da za ka yi mata? Yayi kyau. To idan kai zuciyarka ta mutu, mu tamu bata mutu ba.
Wato Malam Zangira.
Na'am.
Ni fa sha'anin tarbiyya.
Eh.
Aiki ne da yake kan kowa.
Gaskiya ne malam.
Bai kamata a ce ɓangare ɗaya ya ɗauke idansa daga maganar tarbiyya ba.
Gaskiya
ya bawa ɗaya ɓangaren.
Gaskiya ne wannan.
To wannan shine abin da nake ta zama ina tunani.
Gaskiya ne wannan, wato wannan magana ta kafa ta da makankara. A rubuce ma haka take.
Ni yanzu shi yasa nake ta ƙoƙarin yadda zan ga tarbiyya ta miƙe. Haka ne? Ke Kande, ba ki ga mutane ba za ki wuce?
Ai ban san ku ne a wajen ba.
Kande? Lafiya lau. Ya na ga gyalan naki a ƙugu. Me yake faruwa?
Au, la na manta ma baba, shi a nan na saka.
Malaidi, ya aka yi ne na ga dukkan kamannin ka sun canza? Me yake faruwa? Ba haka muke shirin da kai da ba, na ga duk ka cancanza ka hargitse wanda ban haka. Ya aka yi?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
A'a. Sannunku.
A malam.
A'a.
Har malam Zanginan ya tafi ne?
Malam Zangina ya tafi. Ashe mai ɗakin sa sai ta samu ƙaruwa. Shi ne izo ya gaya min. Daga nan kuma sai muka shiga tattaunawa kan waɗansu al'amura da suka sha min kai.
Haka yake.
To amma yanzu ma ajiye harkar suyan nan zaki. Ke Kande, ki karɓe ta suyan nan domin ke akwai magana da nake so mu je ɗaki yanzu. Ina da magana da ke mai mahimmanci.
Ni?
Ƙwarai kuwa, yanzu yanzu kuma.
To malam.
Taso kan da ke karɓar masa.
To yanzu Hama, me kika fahimta ne game da Kande?
Malam, kamar me fa?
Shin baki kula da cewa tarbiyyar yarinyar nan duk ta sassauya ba? Kuma ma dai yarinya mai shekaru kamar nata bai kamata a ce tana fita irin yadda Kande take fita ba. Wai yanzu Kande a garin nan sai ta fita ta yawo ba lullubi a kanta, ke kanta ko a ɗan adiko babu.
Haka ne malam. Malam, Kande ta koyo rashin kunya yanzu. Ban isan wa Kande magana ba malam, yanda ka san kamar da sa'atta take magana. Ga tallan da take tafiya malam. Idan ta tafi ba za ta dawo akan lokaci ba malam. Gaskiya abin nan ma yana ɗaure min kai.
To idan ku haka ne, duk lokacin da tarbiyyar yarinya ta zama tana aikata ta irin wannan yadda Kande take, wannan fa yana nuni da cewa alaƙarta da maza ta yi nisa kenan.
Maza kuma malam?
Maza mana. Ko da yake ke kina nan gida ba lallai ne ki sa ido ki ga abin da yake faruwa da ita ba, amma akwai canje-canje masu yawa. Kuma kina da labarin abin da ya faru ga ƙawarta Hafsat 'yar gidan Malam Lawan?
Haka ne malam. Ita ma ai ba laifinta ba ne. An ce mata uba ce ta yi mata asiri malam.
Asiri? To mu aje wannan zancen. Ko ma dai menene aka yi? Mu ya haramta a gare mu mu zuba idanu tarbiyyar yarinyar nan tana lalacewa a gabanmu. Babu wani mataki da muka ɗauka.
Gaskiya ne.
Kuma ni harkar tallan nan ma ina ganin gaba ɗaya idan zai zama hanya ta lalacewar yarinyar nan, a haƙura gaba ɗaya a yi shi, da dama ana yin sa ne ɗan a rufa wa juna asiri. Ko me kika gani?
In Allah yadda malam, tallan nan ma da take yi ta daina. Abin da muka samu a baya, Ubangiji Allah ya amfana.
Yauwa, yanzu kika yi cikakken fahimtar abin da nake so ki gane. To idan ku haka ne, me zai hana yarinyar nan mu yi ƙoƙari mu aurar da ita a huta?
Haka ne malam, wannan kuma gaskiya ne. Daman akwai yaron nan ɗan gidan Bulki mai gurasa. Ya daɗe daman yana santa. To malam, ai kamata yi a samu a yi musu magana. In ya so ya fito a yi mata aurenta, kowa ya huta, ko ba haka ba?
To kin ga ban katse ki ba. In Allah ya yarda zan haɗu da mahaifin yaron nan, zan yi magana da shi akan wannan harka. Idan abun nan mai yiwuwa ne, ni fa gaba ɗaya ba ma na so a wuce wata guda ba a yi auren nan ba, duk mu haɗu mu huta. Idan ba haka aka yi ba, hankali na ba zai kwanta ba hama. Ba zai kwanta ba hama.
Malam, amma wannan abun kunya da yawa yake wallahi. Ka zauna ka dinga rusawa ‘yarka kuka? Me zai sa haka?
Me zai hana ni yin kuka kan 'yata? Eh, ni na san cewa Hafsatu tsatsiyar yarinya ce, dole ce ta jefa ta cikin wannan halin.
Wai kana nufin sharri aka yi mata?
Ba haka nake nufi ba.
To bari ka ji malam. Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. In ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu ladabtar da yarinyar nan. Mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, tun kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Kin ga ba abin da duka zai canja. Babu.
To bari ka ji malam. Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. In ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Mu ladabtar da yarinya. Mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Ba zai yiwu ba, ba zan zauna ta kashe ni ba.
Magama boda, magama boda, magama boda. Ya kanwata, ina zaki ne? Ina zaki kanwata?
Magama.
Magama. To bismillah, taho kanwata. Ga waje can. Mu je. Magama boda, magama boda, magama boda. Ga waje can, zauna kusa da ƴar uwarki. Yawwa. Magama boda, magama boda, magama boda. Magama boda.
Sannu, ina kwana?
Sannu 'yan mata. Lafiya.
Malam!
Malam! Ya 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 aka yi, ya aka yi?
Ban ganta ba. Ban ga Indo ba malam. Ina tsammanin Indo ta gudu malam. Na duba ko ina na leƙa ban ga Indo ba. Eh? Tun a daren jiya take faɗin sai dai a kai wata ba dai ita ba. Eh? Malam, na ɗauka wasa take yi, ashe da gaske ne.
To ai laifinki ne, me yasa tun jiyan baki gaya mun ba sai yanzu?
Duba ko ina ban ga Indo ba.
Wa zancen auren Indo da Alhaji Mati daram yana nan, sai an ɗaura shi. Duk inda kuma ta je za ta je ta dawo ta same ni, na ba ta daga nan tsawon shekara guda sai an ɗaura shi. Na ga wanda zai hana auren nan. Auren nan kamar an yi shi ne. Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa an yi auren nan.
Ba ni kuɗin motar ka.
Gashi ni da wannan.
Ke da wannan? Kuɗin motar ki. Ɗan mata, kuɗin motar ki.
Da kuɗi.
Baki da kuɗi. Baki da shi kuma kin san baki da shi kika hau mota a tafiya mai nisa. Ki bani kuɗin motar.
Don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi bani haƙura. Ki bani kuɗin mota na ce maki.
Kai? Mun ba renin wayo ba da renin hankali. Kawai ki hawa mutane mota baki da kuɗi. Da na ga yarinyar nan sai zara ido take ta yi zuru zuru, na ga alamun ba ta da gaskiya. Wai daga ina kike, ina kika hito?
Don Allah ku yi haƙuri ni.
Wai me ke faruwa ne?
Wai oh, kawai ta mota ba ta da kuɗi. Kuma wallahi sai ta biya. Wallahi in ba haka ba zan dire ta a nan.
Ku me yasa ba ku da haƙuri ne masu motocin nan? Ku me yasa ba kwa taimako?
Taimako na me?
Nawa ne kuɗin motar nata?
Yadda za ki biya haka za ki biya.
Haba, duk gaba ɗaya ka damu mutane da surutu nye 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 nye.
A biya.
Haba, duk ka cika wa mutane kuɗi.
Eh, a biya.
Gashi. Nata.
Eh. Saura naki.
Gashi. Shi kenan?
Shi kenan.
Ka bi ka cika wa mutane kunne.
Eh, na gode, ba mu naka kuɗi.
Na gode.
Kai ki damu. Ni sunana Asabar Lakwaja.
Ka bani kuɗin mota
Tudun wadan ɗan iya zani nan kusa da bakin boda. Ke kuma ina zaki? Kai ki damu. Ba matsala.
Tabawa. Tabawa. Yarinyar nan ba duk inda zan duba na duba ban ganta ba. Babu ita, babu alamunta. Na rasa ina yarinyar nan ta shiga.
Ya wuce ta tafi yawon iskancinta da ta saba? Ka bi ka zo ka addabi mutane tun farar safiya, ka hana kowa sukuni saboda Allah akan wannan yarinyar? Gashi nan yanzu kana wucewa a gari ana ta nuna ka, gashi nan. Baban gagararriya.
Na lura ke dai Tabawa ba abin da ya shafe ki. Tunda ya ba ta yarki bace. Ko kuwa? Shi yasa kike wannan maganar ko a jikinki ba?
Ai inna dan ma ba kya zuwa kasuwa ne. Duk inda na wulga kawai nuna na ake ana zinɗe na wai Hafsatu ta ja mana abun kunya. Allah ya isa tsakanina da ita.
Kar Allah rufe wa mutane baki. Mutumin banza, mutumin wofi, da abin da kaga ta aikata sa ta aka yi, da ba a saka ta ba za ta yi ba. Kai da kake shaye-shayenka, wani ya zo ya ce ma wani abu akai? Wani ya ce kana wani abu da kake shaye-shaye?
Ah, waye sa take nan ni? Ai barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe. Shi kenan din, me za ka yi? Ha. Ka rufe ni da faɗa sai ka ce ubana.
Ina daga cikin ɗaki, Malam Lawan. Duk ina jin abin da yake faruwa tsakaninka da matarka Tabawa. Da ma gaskiya fa, duk gaskiyar wanda faruwar wannan al'amari laifinka ne.
Laifi na kuma?
Ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Na jima ina so in same ka in gaya maka wannan laifin naka. Amma sai nake duban abin kamar idan abin da ba ruwan abin da bai shafe ka ba, bai kamata ka yi katsalandan a ciki ba. Amma duk da haka sai na ga ai akwai haƙƙi na maƙwabtaka wanda ya zama dole in gaya maka gaskiya komai ɗacinta.
Haka ne.
Gaskiya wato sakamakon rashin wannan sana'a da kake ciki a yanzu shine makasudin hujjar abin da ya jawo ta ba take maka abin da ta ga dama.
Na yarda da kai ba musu. Amma ka san halin da na tsinci kaina bayan na rasa aiki.
Duk da hakan magana ta gaskiya ba zai zama hujja ba. Dole duk mutumin da aka san ce magidanci ne shi, akwai haƙƙi da ya rata a wuyansa wanda ya zama dole ya kamata lalle ka jajirce domin ka sani akwai haƙƙi na ciyarwa da tarbiyya da take a wuyanka. Da haka magana ta gaskiya ya kamata a ƙara kulawa.
Za a kiyaye, za a yi magana.
Allah ya sa.
Salamu alaikum. Ah. Ya aka Indo? Ai tun ɗazu na shigo sai na ga kina bacci. Sai na ce bari in bari ki tashi, dama abinci ne na kawo miki ki ci ki karya. In kin karya kuma sai mu ga me ya kamata wajen tafiyarki, me kika shirya wajen tafiyarki.
Ban san kowa a garin nan ba. Kuma ba na so na koma gida. Saboda idan na koma gida babanmu zai aura mu wanda ba na so.
To in ku haka ne, in kina ganin ba damuwa sai ki zaman ki a nan. Da in na tafi ne lodi na kan yi kwana 2, kuma gidan nan ba kowa yake. Kuma Indo, kar ki ce za ki fita, saboda duniya ba ta da tabbas. Biki san hannun da za ki je ki faɗa ba. Nan kuma duk abin da kike so na rayuwa kamar kina gidanku za ki same shi a wajena.
Na gode. Dama ina ta tunanin daga nan ina zani.
Ki saki jikinki kamar tsimma a randa, ki rayu cikin jin daɗi da annashuwa. Ba wani shege da zai tsaye ya takura miki, sai abin da kike so shi zaki. Kin gan mu nan? Mu ma duk da haka muka fara, kuma muka daɗe cikin harkan nan. Saboda haka yanzu mu ko a jikinmu. Ko ya kika ce?
Kwarai kuwa. Uwar kowa ranki ya daɗe, Allah ya ja da zamani.
Ina son ki kwantar da hankalinki. Kin ji?
Ni aure nake so ne.
Mene? Hey! Jazz! Au me? To bara in gaya miki, idan aure kike so sai dai ki koma gida ki je ki aure. Amma a nan idan kika samu miji sai dai ki kai shi gurin wani malami ya ɗaura miki aure. Kuma fa ba fa za ki samu mijin ba ne, kafin ki samu mijin sai kin saki jikinki kin yadda kike so, sannan za ki samu miji.
A ai gaskiya kika faɗa uwar kowa. Ai gaskiya ta faɗa maki. Gaskiya uwar kowa ta faɗa maki. Ai ki sai ki gode wa Allah domin kin shigo bariki da kafar dama. Ai tun da na je na kicibis da ke a tasha, na ɗauko ki na kawo ki wajen uwar kowa ta karɓe ki hannu bibbiyu. To wallahi ki gode wa Allah don kin shigo a sa'a. Kin shigo da kafar dama a bariki. Don haka ki saki jikinki, ki sakata, ki wala, ki ci karenki babu babbaka. Ki tawa shagare walle ɗinki.
Wai ma menene sunanki?
Hafsa.
Daga yau sunanki ba Hafsa bace. Za a canza miki suna a nan gidan. Kin gama nan duka ba da sunayen mu muke amfani ba. Saboda kada wanda ya san mu a wani guri ya zo ya gan mu ya gane mu, shi sa muke ɓadda suna, ba ma yarda mu faɗi sunan mu na gaskiya.
Wani suna kike son a canja miki?
Ni ma ban sani ba.
Ai sai ki zaɓan mata.
Bari mu gani wani suna ma ya kamata mu sa mata ne yau. Wani suna ne, wani suna ne? DJ Yar Gwal.
Shikenan ya ma dace da ita. Shikenan wallahi ya dace da ita.
Dan kika kuskura kika gaya ma wani sunanki na gaskiya, ki kika sani.
Ai ya fa amsan ma. DJ Yan Gwal fa kika ce. Yan Gwal fa. DJ Yan Gwal.
Yar gwalagwalai.
Kin ga nan ne ɗaki na. Ke ma nan gaba irin shi za a baki. Ki sakata ki wala. Kin ganni nan? Nan nake cin kare na babu babbaka. Sai dai kullum ₦10 nake biya saboda tsohon nan mai gidan nan babu sani babu sabo. Wannan bugun kofan naki ne. Kin ga kin zo da asa'a daga zuwanki. Kin ga har an fara bibiyanki.
Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let
Us start from where do we stop last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne mutu da wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi.
Ah.
Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi?
Ga lala za a mai da shi.
A'a, ban da.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah, baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani maƙudai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki a zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.